To amma duk da haka zaka zo ka tarar mutumin da yake aikin aljanna da mutumin da yake aikin wuta gabaki ɗaya suna rayuwa a duniya, kuma wani ma na fin wani tsawon mai shekaru. Wani lokacin ɗan wuta sai ya fi ɗan aljanna tsawon shekaru a duniya, ko ya fi shi ƙoshi da tumbi. Wani lokacin ga ɗan aljannan kuma gashi na aikin aljanna kuma gan shi ƙosashe da tumbin. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, ka san wani lokacin a muna Kano in mai kuɗi ya wuce sai a ce ku ci a nan za mu ci a can. Ta ina? An gane me nake nufi? Ku ci a nan za mu ci a can. Kuma shi baka sani ba mai kuɗin ya kwana yana ibada, ya tashi ya ci da mutane har da kai. Kuma kai maimakon ka ce ka gode, la yashkuru la amal la yashkurun nasa, sai ka tsine masa albarka, sai ƙara samun lada saboda ya wuce ta gaban ka da jib. Sai ka ce ku ci a nan za mu ci a can. To ran lahira man kai wasa ta jib da jib zai tsallake siraɗi, kana kallo sai ya gan shi a jib kuma ya sa AC, ya ɗaga gilashi sama sai ya wuce ba. Ka ce a wannan ba shi ne a duniya? Eh, shi ne ya wuce. Akwai wanda yake la yasma'una bi hasisa, baya jin ko wala haka zai wuce, baya jin ko motsinta zai wuce ne, kuma ya kai gaci. Shi yasa dukiyar mutum, talaucinsa, wannan ba shi yake nuni wa dan aljanna ba ne ko dan me ko dan wuta. Wannan matsala ba taka bace. Amma ya ake samun aljanna? Man arada al-akhirah wa sa'ami lahami sa'aya, kai mata aikin ta. In kai aikin aljanna sai ka shiga kawai, shi kenan. Da aka lokacin da Allah ya baka arziki sai ka tambaye kanka, to ni fa Allah ya ban arziki, tun da ya ban arziki ya za in samu aljanna? Ni kuma Allah ya ni talaka, tun da Allah ya mun talaka ya za in samu aljanna? Ni talaka ne amma ya za in samu aljanna? Dalili mai rayuwar duniya Allah ya ce mata ummi kan dan jin daɗi ne dan kankani kenan, ba a ɗaukar lokaci. Dan adam lokacin da ta ƙare masa an tambaye shi kai shi yana kallon sa'a guda ɗaya a duniya kawai, domin an tashe shi ya tashi akan reality din, sai ce kai yana kallon kawai dai rayuwar da muka illa sa'atan aumi audu haha, ina ce na kallon kamar awa ɗaya muka ko kuma dai mun dan ci kamar 3 hours gaba ɗaya rayuwar mu a duniya kenan, ba komai bace. To akan wannan ne duk abin da Allah ya baka a duniya, dama an ce da kai ga yadda duniya take, ila mu annama lahatu duniya la'ibun min wala han, wasa ne da shiriri ta kawai, wazina da kuma ado ne, kawa ne kawai, wane ya fi wani ado, wane ya fi wannan motoci, wata fakurin bainakum da kuma alfahari da muke, ni ne sarki, kai ne talaka, ni ne shugaban kasa, ni ne gwamna, billahi lazi. Ina fata an fahimta. Ai wallahi kai ba kai ba ne kaza, ni babana shine wani. Duk wannan kawai alfahari ne muke tsakaninmu, wanda a ganar dai shirme ne. Domin da wanda ya ce shine gwamnan ran da ya tawa ya mutu, an gane me nake nufi, ɗoyi zai yi. Talaka ma in ya mutu ɗoyi zai. Matarka da ka aura a gida kake ji da ita, kake kallon ka auri the best woman a duniya, in ta dinka mafarkinka wallahi sai ta zo gurin malamai sun mata addu'a. Ko ba haka ba ne? Tana ta mafarkin, wala na mafarkin wani ya yi kai. To ji ya zo min shekaran ji ya zo min gati ya zo min, shi dai ni mafarkinsa nake ta yi, malam a duba mun fa ina cikin matsala. Sai a ce shi kenan ki kawo wani abu cikin kuɗin gadon da ka bari, sai ta kawo wani abu. Malamin shi ma ojoro ne, ya dan samu na abinci, ya kawo ya aji, ya ce ya mata addu'a domin ta daina ganin ka kai.